Babu wani hanya a cikin musulunci da musulmi a duniya zai ga Allah in ba ta hanyar mafarki ba. Al-Imam An-Nawawi a cikin Sahihi al-Imam Muslim, sharhan da yayi wa Sahihi al-Imam Muslim, ya nakalci daga al-Imam Al-Qadi Iyad ijma'i ko ittifaqi na malamai cewa wa qad ittafaqa al-ulama'u ala jawazi ru'yati Allah fil manami wa sihhatiha. Hatta malamin malamai, Imamu ahli sunna wal jama'a Ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal, shi ma ya ce ya ga Allah, sun yi magana da shi. Wannan maganan al-Imam al-Qurtubi ya nakalce shi a cikin At-Tazkar, haka kuma al-Imam Ibn al-Jazari ya nakalce shi a cikin An-Nashr da isnadinsa. Haka kuma ga al-Imam Abu Hanifa, shi ma ya ga Allah kusan 100, ya karɓi addu'a a gurin Allah. Ittifaqi ne na malamai cewa ma'aiki ya ga Allah a cikin mafarki, ittifaqi ne. Shi yake faɗa cewa atani rabbi fi ahsani sura faqala ya Muhammad fima yahtasimu al-mala'u al-a'la qultu la adri ya rab. Wannan duk mafarki ne. Dalilin wannan mafarkin ne ma Allah ya saukar da ayan da take cewa ma kana li min ilmin bil mala'i la'ala idh yahtasimun. To malamai sun yi ittifaqi akan cewa Allah za su yi hira da bawansa a cikin mafarki, kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma a cikin Madarij Salikin ya nakalci magana ta Ubada ibn Samit as-sahabi al-jalil cewa ru'yal mu'mini kalamun yukallimu Allah yukallimu ar-rabb 'abdahu fil manam. To don haka duk lokacin da ru'ya ta samu alaka da kafiri, to tahziri ko inzari ake yi wa wannan kafirin game da wani salihi ko kuma wani annabi. Muhimmancin mafarki a cikin musulunci ɗaya ne daga cikin shaidu da suka bawa annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shaida. A cikin hadisi da al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya nakalce shi a cikin musnadinsa daga al-Irbad ibn Sariya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni inda Allah la khatimun nabiyyin wa inna abi adama lamunjadalun fi tinati wa sa'ukhbirukum an dhalik. Na farko da'watu abi Ibrahim wa ru'ya wa bisharatu Isa wa ru'ya ummi allati ra'at wa kadhalika ummahatul anbiya'i yarayna. Ra'at ummi nuran kharajat minha adaa'at lahu qusuru shami bi Busra. Ka gani ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa ya tabbatar da shaidan annabcinsa da ru'yan mamarsa, ma'ana Amina radiyallahu anha. Haka kuma ɗaya ne daga cikin mafarin annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mafarki. Hadisi ne na Aisha radiyallahu anha wanda take ce mana awwalu ma budi'a, wanda yake ce mana awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa, wa fi riwaya ar-ru'ya as-salihah, فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyarwa sahabbansa muhimmancin mafarki a cikin musulunci. Duk sallan da yayi sai ya tambaye su, kamar yadda hadisi daga cikin al-Imam Sahih al-Imam al-Bukhari, Kitabul Janaiz, daga Samura ibn Jundub, shi yake ce mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana mimma yukthiru an yaqula lana ayyukum ra'a al-laylata aw al-barihata ru'ya, hal ra'a ahadun minkum al-barihata ru'ya. Duk sallan da yayi sai ya tambaye su cewa shin ba wanda yayi mafarki jiya da daddare? Akwai lokacin da ya tambaye su, da ya tambaye su suka ce babu wanda ya mafarki ya Rasulullahi. Sai ya ce a to ai ni na yi, lakinni ra'aytu al-laylata rajulaini atayani fa akhadha bi yadi fa akhrajani ila al-ardi al-muqaddasa.
فإذا رجل جالس ورجل قائم بيده كلوب من حديد، إنه يدخل ذلك الكلوب في شدقه حتى يبلغ قفاه، ويفعل بشدقه الآخر مثل ذلك، فيعود إليه فيصنع مثل ما فعل المرة الأولى. فقلت: من هذا؟ قال: انطلق. فانطلقنا حتى أتينا على رجل مضطجع ورجل قائم على رأسه بفهر أو بصخرة، فإذا ضربه تدهده الحجر، فانطلق إليه ليأخذه، فلا يرجع إليه حتى يعود رأسه كما كان، فيعود إليه فيصنع مثل ما فعل المرة الأولى. فقلت: من هذا؟ قال: انطلق. فانطلقنا حتى أتينا على ثقب مثل التنور، فيها رجال شيوخ ونساء وشبان، فإذا اقترب ضوضوا، فقلت: من هذا؟ قال: انطلق. فانطلقنا حتى أتينا على نهر من دم، وفي النهر رجل يسبح، وعلى شط النهر رجل بين يديه حجارة، فإذا أقبل الرجل الذي في النهر رمى الرجل الذي على شط النهر في فيه بحجر فرده حيث كان. فقلت: من هذا؟ قال: انطلق. فانطلقنا حتى أتينا على روضة خضراء، وفي أصلها شجرة، وفيها شجرة، وفي أصلها شيخ وصبيان، فصعدت الشجرة فرأيت دارا لم أر قط أحسن منها. ثم أخرجاني فصعدا بي الشجرة فرأيت دارا هي أجمل وأحسن. فقلت: طوفتماني الليلة، فأخبراني عما رأيت. فقال: أما الذي رأيته يشدخ رأسه فرجل كذاب يحدث بالكذبة، فتصنع به كذلك إلى يوم القيامة. وأما الذي رأيته يشدخ رأسه فرجل علمه الله القرآن فنام عنه بالليل ولم يعمل به في النهار. وأما الذي في الثقب فهم الزناة. وأما الذي في النهر فآكل الربا. والشيخ في أصل الشجرة إبراهيم عليه السلام، والصبيان حوله أولاد المسلمين. فأما هذه الدار فدار عامة المؤمنين، وأما هذه الدار فدار الشهداء. ارفع رأسك. فرفعت رأسي فإذا فوقي مثل السحاب. قال: ذاك منزلك. قلت: دعاني أدخل منزلي. قال: إنه بقي لك عمر لم تستكمله، فلو استكملت لأتيت منزلك. Ya gani, hadisin nan yana nan cikin Bukhari, yana nuna mana girman mafarki a cikin musulunci. In ba ta da amfani a cikin musulunci, da ma'aiki ba zai tambaye su mafarki ba. To, na uku.